Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, lawaradna an nattakhidha lahwan latakhadhnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Da mun yi nufin mu riƙi wasa, to da kun riƙi wasan daga gare mu in mun kasance masu aikatawa. Saboda haka ba za mu bar mutane su zame, su zaizaye gaba ɗaya su rabu da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Sunana Alƙali Abubakar Salihu Zaria. An haife ni a Tudun Wadan Zaria, 1 ga watan 1 1980. Na yi nursery da primary school a Isa Abdulkarim Memorial Nursery and Primary School. Na yi secondary Kulliyatu Dirasatul Islamiyya La'aliya da ke Zaria, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi College of Higher Islamic Studies a nan Tudun Wadan Zaria. Bayan na ƙare, na tafi FCE Zaria, Federal College of Education da ke Zaria. Daga nan na wuce ABU inda na karanci Islamic Studies, na kuma fita da result ɗina mai albarka mataki na uku, wato third class. Alhamdulillahi, na yi karatun Alƙur'ani a gaban mahaifina kuma na haddace Alƙur'ani a wurinsa. Duk da na fita wurin wasu malamai, na yi karatun Alƙur'ani da kuma wajen jihar. Sa'annan na yi karatuna na zaure a wurin wasu malamai, wasu a nan Tudun Wadan Zaria, kamar Malam Umar marigayi, Allah ya gafarta masa, da ke nan lungu bayan gidanmu, yana da almajirai na makarantar allo kuma yana karantar da littattafai na zaure. Na yi karatu wurin Malam Aminu Adam Nefu, malami ne wanda Allah ya yi wa baiwa na ilimin fiƙihu da kuma ilimin nahawu, yana nan raye shi, Allah ya ƙara masa lafiya. Na yi karatu a wurin Malam Mai Bala'i na Gyalle su, shi ma malamin fiƙihu ne, malamin zaure ne, shi ma yana nan raye tare da sauran wasu maluma. Daga cikin waɗanda ne karatu a wurinsu akwai yayana Malam Shu'aibu Salihu Zaria, akwai Malam Musa Sahabi, yana nan raye, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, tare da sauran maluma waɗanda wasu lokaci ba zai bani in ambaci sunayensu ba, da rayayyu da matattu. Matattun Allah ya gafarta musu, rayayyun kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani tare da su. Na yi aikin gwamnati gabanin nan kuma na yi koyarwa. Akwai Islamiyya wacce kusan ni na kafa ta, Madrasatu Tarbiyatul Aqidatul Islamiyya. Bayan nan na koyar a nan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi College of Higher Islamic Studies, inda na ɗauki darasin Alƙur'ani da tajwidi. Bayan nan kuma na yi aiki a ma'aikatar shari'a ta Kaduna, wanda wannan shine sanadin da ake kira na da Alƙali Abubakar Salihu Zaria. Na yi shari'a a Zangon Kataf, na yi shari'a a Kidandan, na yi shari'a a fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau da sauran wurare. Alhamdulillah, wannan kusan shine abin da za a samu na tarihi na a takaici. To, alhamdulillahi, na fi ƙwarewa a ɓangaren Alƙur'ani domin gidansa na fito. Mahaifina Alaramma Malam Salihu, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa. Masanin Alƙur'ani ne. Ina kuma alfahari da wannan ni'ima da Allah ya wa mahaifina, domin ya shahara. Mahaifina sai da ya kai matsayin buna kafin Allah ya anshi rayuwarsa. Idan gardawa ka ji mun kira mutum buna, wato kamar profeso kenan a ɓangaren boko. To shi ma a ɓangaren Alƙur'ani ya kai wannan matsayi, Allah ya gafarta masa. Abin da yake na farin ciki wanda ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ta duniya ba, abubuwa ne guda uku. Na farko, da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ni a cikin addinin Musulunci. Wannan ni'ima ce ta farin ciki da ba zan manta da ita ba. Na biyu, da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ta hanyar aure aka same ni. Wannan abin farin ciki ne da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ta duniya ba. Sai na uku, da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ni a cikin masu tunasar da al'umma, masu kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. To wannan yana cikin abubuwan farin ciki da ba zan taɓa mantawa da su a cikin rayuwata ba. Akan yi min tambaya akan al'amarin abin da ya shafi gado, saboda an san alƙali ne ni, to duk abin da ya shafi gado Ana yawan tambaya na a kansa. Sai kuma abin da ya shafi aure, ana yawan tambaya na a kansa. To kuma sai wannan harkar tamu ta da'awa, ta wa'azi, ta kiran al'umma, ita ma ana yawan mun tambaya a kanta. Abin da ya fi faranta min rai, in ga kan al'ummar musulmi ya haɗu wuri guda. Allah ya jarrabe ni, ba na son tashin hankali. Duk abin da yake fitina ko musiba ba na son sa. Ina farin ciki in ga 'yan uwa kansu a haɗe, in ga ɗalibai da malamansu kansu a haɗe, in ga wasu al'umma dai a dunƙule wuri guda. Wannan yana daga cikin abin da yake faranta min rai a rayuwata. Ba na so in ga wanda ya kamata ya taimaki iyayensa ko malamansa ko waɗanda suka gina shi ya zama mutum, shi kuma ya ƙi taimakonsu. Wannan abu yana ƙona min rai. Na biyu, ba na so in ga wani cikin damuwa. Cikin jarrabawar da Allah ya mani, idan wani na cikin damuwa, ni ma nakan shiga damuwa. Yana cikin abin da ke ɓata min rai. Sai na uku, ƙage. Mutum bai ji ba, bai gani ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Ka rataye wata magana ka rataya masa. Wannan abu yana ɓata mana rai. Da sauran abubuwa, amma dai waɗannan su ne wanda za a iya samu daga gare ni. To alhamdulillah, gaskiya cikin baiwar da Allah ya mun ne, Allah ya mun baiwa ta san nama. Ina son nama a rayuwata ta duniya, kuma nama a ce na samu kaza a dunƙule, wannan magashiyan an gasa ta ne ko a soye ko an yi farfesun ta yanda da na taɓa ƙashi zai matsa, tsoka za ta biyo ni. To wannan yana daga cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa na fi so a cikin rayuwata. Ni tun ina ƙarami Allah ya mani baiwa ta tara kuɗin minti. Kuɗi da idan aka yi biki aka raba minti, to akan tara kuɗi. Ai wato wannan takardar mintin, to mu muna yara mukan ce mata kuɗi. To nakan tara kwali kwali. To da yake Allah Subhanahu wa Ta'ala bai nufa ta nan rabon yake ba, sai Allah ya ƙarfafa ni ta gidan da na fito, gidan almajirci. Sai kuma fareti. Ina son wato fareti na sojoji. To wannan kusan su ne abin da zan iya tunawa. Manyan aminai na guda uku ne. Na farko Alƙur'ani yana daga cikin aminai na. Sai na biyu akwai ado. Ba na son ƙazanta. Ina amintaka da ado sosai. To sai na uku, kowa amini na ne. Duk wanda muka haɗu da shi a sanda muka haɗu to amini na ne. Akwai surori guda uku da na fi jin daɗin karatunsu a cikin Alƙur'ani. Na farko akwai Suratul Isra, akwai Suratul Ra'ad, akwai Suratul Najm. Ina yawan maimaita su lokaci bayan lokaci. Akwai hadisi da ke faranta min rai. Hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa inna Allah yarda lakum thalath wa yakrahu lakum thalath. Allah ya yarje ma wannan al'umma abubuwa guda uku kuma ya kyamata musu abubuwa guda uku. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya yarje mana mu bauta masa kar mu haɗa shi da wani a wurin bauta. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, ku dunkule, ku cure, ku mulmule, ku haɗe, ku zama abu ɗaya, kar ku rarraba. Wa an tanasahu man wallahu Allahi amrakum. Ku yi nasiha ga waɗanda Allah ya jibinta al'amarinku gare su. Wannan hadisi yana faranta min rai, cikon ukun da Annabi ya kyamata. Wa yakrahu lakum thalath qila wa qala. An ce ka ci. Annabi ya ce Allah ya kyamaci an ce ka ci. Wa ida'atil mali, da tozarta dukiya. Wa kasartu su'al, da yawan tambaya kan abin da ba shi da amfani. To wannan hadisi yana faranta min rai. Burace-burace na suna da yawa, sai dai in faɗo su daga ciki. Babban buri na, Allah ya sa in gama da duniya lafiya. Na biyu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani aljanna tare da al'ummar musulmi baki ɗaya. Na uku, Allah Maɗaukakin Sarki ya mun alfarma a aljannar, a ce kwatas ɗinmu ɗaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine burina bayan mutuwana. Burina kuma a rayuwa, na farko in ga al'umma suna fahimtar gaskiya. Ina so Allah ya mani arziki da wadata, in taimaki 'yan uwana, maƙwabtana, in taimaki addinin Musulunci. Babban burina na ƙarshe shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan ilimin da Allah ya ba mu Wanda muke nema ya zama wato shine sanadin tsiranmu duniya da lahira, kar ya zama sanadin samun azaba a gare mu. Wannan shine burina a cikin wannan rayuwa da bayan mutuwa na.